Na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 16 ga watan Agusta shekarar miladiya ta 2024 da ta yi daidai da ranar 12 ga watan Safar. Hijira tana da shekaru 1446. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Da za mu somawa da fadar shugaban ƙasa, inda a ranar jiya da yamma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi wata ganawa da wasu 'yan ƙasar Nijar da suka nuna kishin ƙasa da kuma dattako, suka zo suka bayyana masa kyaukyawar niyyarsu ta dafa ma gwamnatin ceton ƙasa domin wato samun sulhu tsakanin gwamnati da kuma wato 'yan ta'adda waɗanda suka kai hari a yankin karkarar Boni a kwanakin baya. Hasali ma sulhun da ake buƙata shine ƙoƙarin samun belin waɗanda 'yan ta'addan suka kama, wasu daga cikin 'yan Nijar da 'yan ta'addan suka kama suka yi garkuwa da su, ta yadda za a yi a samu a tattauna da su a saki waɗannan bayin Allah su dawo a cikin gidajensu tare da iyalansu lamu lafiya. Akan haka ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da ya halarci wannan ganawar tare da wato mambobin majalisar ceton ƙasa ya bayyana cewa hakika sun yi farin ciki matuƙa game da irin wannan wato gudunmawa da su waɗannan 'yan ƙasa suka kawo. Haka ake son 'yan ƙasa masu nuna damuwa ga duk irin al'amuran da suka yi ƙoƙarin dagula al'amarin ƙasa su zo su ba da hannu, a kama hannu da hannu, a haɗa ƙarhi da ƙarhe, a samu a ceci ƙasar nan baki ɗaya. Ya bayyana cewa wannan ƙwazo da suka nuna da kuma wannan niyya da suka zo da ita, gwamnati ta yi lale marhabin da ita, ta karɓe ta da hannu biyu biyu, kuma za a duba a ga irin yadda za a tsara wannan tahiya ta ƙoƙarin neman sulhu da su waɗannan 'yan ta'addan har a samu a magance matsalolin ta'addanci ma gaba ɗaya kwata-kwata a duk faɗin ƙasar nan tamu, a tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar ƙasa, kwanciyar hankalin al'umma gabas da yamma, kudu da arewa a duk faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa 'yan ƙasa na ci gaba da ba da gudunmawa ta dukiyoyinsu a gidauniyar nan da aka girka ta ceton ƙasa mai suna FSP da Turanci. A safiyar yau ɗin nan wasu daga cikin 'yan ƙasa da suka je suka miƙa gudunmuwar tasu sun yi tsokaci kamar haka.
Ina cikin ɗai ga masu ba da horo na santar ɗin da mai gidanmu ya faɗi yanzu na masu haute couture ɗin. Abin da ya kawo mu nan, kamar yanzu namu ƙoƙari ne muka kawo na mu kama mu ma gwamnati, mu kama ma ƙasanmu. Muna son mu ma a ba mu yaran da zai kamata mu je mu koya musu aiki, su gani aikin da muke, a gani cikin abin da muke ciki. Tunda ayyuka da dama muna yi. Yanzu cikin ayyukan da muke yi, kamar ɗinki da muke yi, ɗinki ne na zamani, wanda ɗinki ne da in dai an ka kai mutane suka abun ga, ana ganin ɗumukan da muke yi, ɗinki na zamani ne. Kamar yanzu mu abin da muka kawo, kamar bursu ne muka kawo na yara, wanda za a kai mana yara mu koya musu aiki, mu kwatanta musu abin da muke ciki. Tunda aikin da mun ka iya, muna son mu zube shi mu kwatanta ma yara, ya fi mu riƙe shi cikin kanmu. Tunda nan da gaba yara ne za su abu ba mu ba. Tunda nan da gaba mu ma mun tsufa, ba za mu yi irin wannan aiki ba. Kenan gara mu sabke abin da cikin kanmu, yara su ɗauka su ma su samu ilimi don su koya ma waɗansu. Bursu ɗa uku muka kawo, suka tashi miliyan 1 da 575.
Yau mun zo ne, mun zo daga wata ma'aikata da aka ce ma Société Nigérienne de Contrôle Automobile da ke aiki tana binciken lahiyar mota. Mun zo ne sabilin kiran da shugaban ƙasa ya yi, yake a taimaka ma Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Muna so mu tuna ma 'yan ƙasa ne da zancen sécurité da aka nan ga a taimaka a kawo sécurité cikin ƙasa. Zancen sécurité nan ya shahi ma hanyoyin mota. Tunda hanyoyin mota yau ya zama matsala gare mu. Babu sahiyar da ba a samun hatsarin mota. Mutane suna mutuwa. Ya kamata a gyara. Mu dai aikinmu shine binciken lafiyar mota. Muna bincike ne mu gani cikin mota menene ke kawo hatsari, mu ga mai mota ya taya gyara. Taimakon da mun kawo dai taimako ne na jika 500. In Allah ya yarda, aiki yana ci gaba, za mu dawo mu kawo kuma wani taimako.
A ranar yau ɗinnan ne aka kaddamar da jarabawa ta ɗaukar sabbin Garde Nationale a duk faɗin ƙasar nan. Jarabawa ta tsere ce aka soma da ita. Gwamnan jihar Yamai a nan babban birnin Yamai shine ya jagoranci sabgar soma ita wannan jarabawar tare da mukarrabansa. Haka zalika a cikin jihohi na ƙasar nan baki ɗaya an gudanar da wannan jarabawar, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin waɗannan rahotanni guda biyu daga Agadez da kuma Damagaram.
A fuskar jihar Agadez, kimanin ɗalibai 438 ne, daga cikinsu 23 ɗiya mata, suka soma wannan jarabawa ta tsere na share fagen shiga makarantar koyon aikin jami'an tsaro na ƙasa, wato Garde Nationale. Tsawon kilomita 8 ga ɗiya maza, kilomita 6 ga ɗiya mata. Daga cikinsu 379 ɓangaren ɗiya mazan suka yi nasara, yayin da ɓangaren ɗiya mata yawan sai kai su 18. Magatakarda na fadar gwamnan jihar Agadas mai barin gado a Tahir Adam, tare da rakiyar shugabannin tsaro, ya ba da samacin soma ita wannan jarabawa ta tsere, tare da jan hankalin ɗaliban da su yi da'a su kuma san abin da ke jiran su nan gaba na jarabawar rubutu da kuma mutunta ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kafin ya isar da gaisuwar hukumomin koli kan gaba shugaban kasa Brigadier Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa, waɗanda suka yi matsaro wani babban makami na neman inci da dogaro da kai. A yayin wannan jarabawa a nan huskar jihar Agadez ɗin, an ɗauki dukkanin waɗansu kwakwaran matakai da za su ba da yin nasara kammala ita wannan jarabawa ta ɗaliban tsaro na ƙasa, wato Garde Nationale, cikin raha da begen juna. Ya ci gaba yana cewa mu a wannan haɗuwa wata babbar dama ce da mu sake jaddada muku da cewa nauyin da ya rataya kanmu shine na mu raka ku ganin cewa kun samu ci gaba mai dorewa. Wannan zai sa mu yi alfahari da ku a gobe, a yayin da Jamhuriyar Nijar ke buƙatar babban dogaro da kai da kuma tunkarar dukkanin wani abu wanda zai hargitsa rayuwar al'umma ta yau da kullum. Shi yasa muna maku fatan Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a.
Wannan kaddamar da soma gudu na jaraba na ɗalibai wanda za su shiga aiki na Garde Nationale an yi su ne da kasancewar mataimakin magatakarda na fuskar jihar Damagaram da wakiltaccen hukuma da jagorori na jami'an tsaro. A cewar babban kwamanda na Garde Nationale, Colonel Burema Sedu, a bana ɗalibai 2019 ne za su yi wannan jaraba a fuskar jihar Damagaram, a ciki 60 iya mata. Wannan jaraba za su yi ne a tsawon kilomita 6 ga maza, kilomita 4.5 ga mata. Kafin ya kaddamar da wannan soma wannan jaraba ta gudu, magatakarda na jiha ya musu jawabi. A cikin jawabin nashi ya ja hankalinsu na su tsaya su yi gudu daidai inda ya kamata, kar su kwari zukatansu. Bayan wannan jaraba ta gudu, jaraba ta rubutu za ta biyo baya, wanda ɗalibai in suka samu wannan jarabawa za su shiga cikin aiki na Garde Nationale domin kawo tasu gudunmuwa domin kare al'umma da dukiyarsu a cikin wannan ƙasa tamu.
A jihar Dosso kuma, malamai magadan annabawa ne a ƙarƙashin wani kira na musamman na mai martaba Sarkin Loga suka gudanar da wani taro na salloli da kuma addu'o'i alkunuti domin roƙo Allah maɗaukakin sarki ya bamu damuna mai albarka. Allah ya tsaya ma Nijar a cikin gwagwarmayar da take yi domin tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma kare dukiyarta da mutuncinta, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin rahoton abokin aikinmu daga Doso.
Haɗuwar dai ta 15 ga watan Ogista, Alhamis kenan, ta samu halartar kantoma na gundumar Loga, ta kuma samu halarta na al'umma da sun hito daga sassa daban-daban. Cikin su akwai malumai da sun kai sabka Kur'ani mai tsarki sabka 20. Bangaren su mata ma da sun halarci gayyata ta masallacin Juma'a na birnin Loga, su ma babar su a baya ba, sun yi sabka guda ta Kur'ani mai tsarki, wanda ya kammala kenan sabka 21 na Kur'ani mai tsarki da kuma Fatiha da huɗuba wadda an yi a babban masallacin na Juma'a, dukkanin shi don fata alheri da kuma kwanciyar hankali ga ƙasar tamu ta Nijar da kuma fata damana mai albarka a cikin lahirin faɗin ƙasar tamu. Cikin dai bayanin nashi, mai martaba sarki na Loga Alhaji Ide Zakut ya yaba sosai da yanda malumai da ma al'umma sun ka halarci gayyata wadda ya yi gayyata don roƙon kwanciyar hankali don fata alheri ga ƙasar tamu ta Nijar. Bangaren shi kuma, kantoma na gundumar ta Loga Sabit Bigi ya isar da safifiyar gaisuwa da kuma zugawa ta shugaban ƙasa, shugaba na majalisa mai kula da tabbatar da iyoci da kuma kwanciyar hankali, CNSP. Ga dai ƙarin bayani bisa bayanin da yi.
Da sunan shugaban ƙasa, Son Excellence Abdurrahman Tchiani, da sunan Premier Minister, Son Excellence Muhammad Lamine Zeine, Allah saka muku da alheri. Tunda duk wanda ya zo nan ga niyya ƙwarai gare shi, duk wanda an ka kire shi kuma ya amshi gayyatan nan, ya zo ne saboda mi? Saboda son ƙasa. Son ƙasa kuma yana tare da imani. Wanda bai son ƙasar shi, imanin shi ragagge ne, bai da imani. Kenan a cikin halin da ƙasar mu take yanzu, duk musulmi wanda ya ce shi lalle musulmi ne, to ya kamata duk sallar da ya yi ya sa hannu biyu ya roki Allah ya kama da kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali Ita ce arzikinmu a nan ƙasa. Ƙasa in babu kwanciyar hankali, to ba wurin zama ba ne. Kenan ku ƙoƙarta a yi ta addu'a. Ba lalle yadda sarki ya ce ba na farko ba ne mun kai. Mun sha yin addu'a nan ga kuma ba gajiya ba za mu a ƙara yin addu'a nan. Tunda mu musulmi ne, kuma ƙarhin mu shine ƙarhin Allah. Ƙarhin mu mun dogara da Allah. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, sai yadda Allah ya da mu. Kenan Allah shi ne muka dogara da shi, kuma shi da kanshi ya ce muna mu roƙe shi ya karɓi roƙon mu. Wad'uni astajib lakum. Muna roƙon Allah. Allah ka ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu da ƙasar musulmi duk gaba ɗaya. Kuma duk wanda sun ka tunkare mu da mummunan niyya, Allah ya san su. Wanda a cikin ƙasa da wanda a waje, Allah in masu shirya ne, in dai masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai ka halice su, kai ka san maganin su. Allah muna roƙon kai mana maganin su.
Muna fata Allah ya karɓi addu'o'i na malaman namu da suke ci gaba da yi, suke ci gaba da fata ga ƙasar tamu ta Nijar gaba ɗaya.
Da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan, ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, Sidi Abdulrahman Sha'ibu na nan tahi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki ga baki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.